أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin 24 ga watan Ramadan, hijira 1440. Mun kai ƙarshen Suratul Adiyat jiya, a yau za mu tashi farkon Suratul Qari'a. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara inna ayoyin Alƙur'ani, kuma waɗannan karatuttukan da muke gabatarwa Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da su. Ita ma Suratul Qari'a sura ce wanda aka saukar da ita a Makka, kuma tana ɗauke da ayoyi 11. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar bayan Bismillahir Rahmanir Rahim da Alƙari'a. Allah ya ce tashin alƙiyama. Alƙari'a suna ce daga cikin sunayen tashin alƙiyama. Kowace suna kuma tana da manufar da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya kira alƙiyama da wannan surar. Ita Alƙari'a, wato daga ƙara'a shine ƙwanƙwasawa, saboda wai tashin alƙiyama, tsoron tashin alƙiyama yakan ƙwanƙwasa zukatan mutane, ya firgita mutane, ya tada musu da hankali. Duk yadda mutum yake, ko aljani ne ko mala'ika, gaba ɗaya kowa sai ya tsorata da al'amarin tashin alƙiyama ran da aka yi busa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya kira tashin alƙiyama da suna Alƙari'a, mai ƙwanƙwasa zukatan mutane, ya tsoratar da su, ya razana su. Sai Allah ya girmama al'amarin tashin alƙiyama ta hanyar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da mai sauraro ce: mal qari'a, menene ma wannan alqari'a mai ƙwanƙwasa zukatan mutanen nan? Wa ma adraka, Allah ya ƙara kuma ƙarfafa magana, ya ce me ya sanar da kai mal qari'a, menene mai ƙwanƙwasa zukatan mutane da tsoro? Sabida in dai ɗan adam da ya san menene tashin alƙiyama, to da duk tunaninsa ya sauya akan yadda yake gudanar da rayuwarsa. Don haka rashin sanin menene tashin alƙiyama shi ya sa mutane har suke rayuwa suna fara'a, suna dariya, suna gudanar da harkoki, har ma akan saba wa Allah maɗaukakin sarki, sa'an nan ɗan adam bai damuwa. To idan baka san tashin alƙiyaman ba, kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa shine yawma yakunun nasu, ranan da mutane za su kasance kalfarashil mabathuth, kaman ƴaƴan fari waɗanda suke a warwatse. Kamar yadda ka san, kamar yadda ake magana, idan daji ya ƙone, fari ba sa ban kwana da juna. To haka nan idan aka yi busan tashin alƙiyama, mutane aka tashi, Kowa bai kallon wane ne gabas da shi, wane ne gaba gare shi, wane ne baya gare shi, wane ne hannun damansa, wane ne hannun hagunsa. A'a, namiji ne ko na mace ne, wanda ka sani ne ko wanda baka sani ba, haka za a tashi ana turereniya. Don haka a wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya siffanta mutane da cewa kaljarat, kamar dai yadda ka san fari, ga yawan mutane, ga kuma kowa bai san abin da ya kamata yi ba, wannan ya buge wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya faɗi akan wannan, haka nan za a rinka wannan turereniyar. Kowa hankalinsa a kaɗe, kowa hankalinsa ya tashi, bai san menene zai faru ba. Wa takunul jibalu, sa'an nan duwatsun nan da muke ganin su manya-manya, su kuma sai su kasance kal ihni, kaman gashi, sufin gashi, almanfush, wanda aka jeme shi yake a warwatse. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mutane da duwatsu saboda wai shi ɗan adam ya kula da cewa yadda dutse ke da ƙarfi, waɗannan duwatsu da muke ganin su manya-manya kuma suna da ƙarfi, su ɗin ma tsoron tashi alƙiyama ya sa sun rugurguje, sun farfashe gaba ɗaya, sun watse. To ina ga shi ɗan adam wanda yake ya fi kome rauni, ya rayuwarsa za ta kasance a ranar tashin alƙiyama? Don haka Allah yana faɗakar da mu, mu tsoraci al'amarin tashin alƙiyama, mu tanada wa kawunanmu abubuwan da za su amfane mu tashin alƙiyama. Shi yasa a nan malamai suka ce waɗanda ire-iren waɗannan abubuwan za su rutsa da su na tashin hankali a ranar gobe kiyama su ne waɗanda suke kafurai da kuma waɗanda suka yawaita sabon Allah. Don su muminai, Allah Maɗaukakin Sarki ce, la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Su la yahzunuhumul faza'ul akbar, wato fargaba, babban fargaba na tashin alƙiyama ba zai bakanta musu rai ba. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, mala'iku za su rinka tarban su, suna ce musu, ku kwantar da hankalinku, babu wani abin da zai same ku na baƙin ciki. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan shine ranar tashi alƙiyama wanda dama aka gaya muku zai faru, a muku hisabi, ku tafi aljanna. Don haka kada ku tada hankalinku. To a wannan lokacin su muminai suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali, amma su azzalumai su ne suke cikin fargaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin mutanen kirki. To a wannan lokacin ne, a wannan ranar ne mutane za su kasu ƙungiyoyi guda biyu. Allah Maɗaukakin Sarki ce, fa amma
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هيه، نار حامية.
Allah Maɗaukakin Sarki ce za a kawo mizani na auna ayyukan bayi ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda ka san sikeli na duniya, haka nan za a kawo sikeli na lahira, amma shi mizani na lahira yana da hannaye guda biyu, ta yadda za a ɗaura ayyukan bayin Allah, kowane mutum kyawawansa a hannu guda, haka na kuma munanan ayyuka a hannu guda. To wanda Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa yayi nauyi. Idan aka ce nauyi, ana nufin wanda ayyukan alkhairinsa suka rinjayi ayyukansa waɗanda suke na zunubi. Wanda ladansa ya fi zunubinsa yawa, shi zai sa mizanin ɓangaren ayyukan lada sai ya yi nauyi, sai ya ɗaga wanda yake mizani da ɓangaren ayyukan zunubi. To wanda ya ci sa'a ya samu irin wannan yanayin, Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, shi yana cikin wata rayuwa wanda take yardaddan rayuwa. Shi da kansa ya yarda da wannan rayuwar, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda masa da wannan rayuwar, bi ma'ana rayuwa ta aljanna. Duk abin da yake buƙata a ciki Akwai wannan abin da ɗan adam ke buƙata, abin da ɗan adam ke sha'awa. Don haka sai aka kira wannan rayuwa, rayuwa ce wanda ɗan adam ya yarda da ita. Allah ya ba mu wannan rayuwar. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda mizaninsa yayi wato sauƙi, bai yi nauyi ba, shine mutumin da ayyukan sabon Allahnsa suka yi yawa, a madadin ɓangaren da yake ayyukan lada ya rinjayi ɓangaren da yake na zunubi, sai ya koma yanzu ɓangaren zunubi ne ya rinjayi ɓangaren lada. To sai ya zama na mizaninsa ya kasa yin nauyin da ake buƙata. Shi kan wannan mutumin, fa ummuhu hawiya, ya zama na sai ya zama na uwarsa ita ce hawiya, wato makomarsa nan ne hawiya. Malamai suka ce abin da yasa aka kira wutan jahannama hawiya a nan, don ita hawiya suna ce daga cikin sunayen wutan jahannama. Waɗansu suka ce ita ce wato mataki na shida a cikin matakan wutan jahannama. Waɗansu suka ce a'a, shine mataki na huɗu, wallahu alam. To ita hawiya wani yanki ne na wutan jahannama. Don haka wannan mutumin da bai samu ayyukansa na alkhairi suka rinjaye ayyukan sharri ba, to sai wannan wutar ta zamanto ita ce uwarsa. Wai kamar yadda uwa take ɗauko ɗanta ta zo ta rungume wannan ɗan, haka nan wutan nan za ta kama wannan mutumin ta rungume shi. Kamar yadda yaro ƙarami bai da wata makoma, duk lokacin da wani abu ya same shi dama zai koma zuwa ga uwarsa. To shi wannan mutumin bai da wata koma sai wannan ramin wutan jahannama na hawiya. Allah tsare mu. Waɗansu malamai suka ce an kira ta hawiya saboda zurfin ramin wutan, shi yasa aka kira shi hawiya. Wato wanda aka jefar a cikin wannan wutan zai rinka tafiya yana gangarowa a cikin wannan wutan har tsawon tafiyan shekara 70. Wa'an suka ce fa ummuhu hawiya, wai kuma gangarowan da zai yi zai rinka gangarowa ne ta ka. To shi yasa aka ce ummuhu, wato ummu ra'sihi hawiya, mai gangarowa ne a cikin wutan jahannama. Ala ayyi halin, wato labari wannan bayani ne mai tsoratarwa game da abin da zai faru da waɗanda suke masu sabon Allah ranar tashiyar kiyama. Don haka ba abun taimako ba ne mutum ya aikata sabon Allah, ka kalle shi ka ƙyale shi, baka tsawatar masa ba, wanda za ka iya hukunta shi baka hukunta shi ba, ko kuma ya aikata aiki na ba daidai ba, ya saba wa Allah, wanda aikin da zai iya kai shi wutan hawiya, a kama shi za a hukunta shi, ka je ka tsaya masa ka ba da kuɗi ko ka nemo masa lauya da makamantansu, wannan ba taimako ka masa ba. Bal ranan da aka ce masa ya je za a tura shi a cikin hawiyan nan, idan ya kalle ka, ina ganin idan bai kama ku ka tafi tare ba, sai dai in bai samu iko ba, don ya san a cewa a duniya ka zalunce shi. To ina ga wanda yake masoyinka, ɗanka ko matarka, ya zamana ka ƙyale su akan irin wannan rayuwa na shantakewa, a saba wa Allah yadda aka ga dama. In dai abin da ake yi bai shafe ka ba, bai taɓa maka haƙƙinka ba, to kai baka damu ba in dai haƙƙin Allah ne. To wannan muna zaluntar kawunanmu, muna zaluntar iyalanmu da abokananmu da maƙwabtanmu. Wajibi ne mu rinka faɗakar da juna. Wannan zai taimaka mana ya zama na abokantakarmu a duniya ta ɗaure har ranar gobe kiyama, sai mu shiga aljanna tare. Abinda ake cewa a gudu tare a tsira tare. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai wai menene ma ita hawiya ɗin? Idan baka santa ba, narun, wani iri wuta ne, hamiya, mai tsananin zafin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun ga wutan nan naku na duniya, wato wani ɓangare ne guda ɗaya daga cikin ɓangarori 70 na wutan jahannama. Sahabbai suka ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam, idan aka ƙyale mu da wutan duniyan nan kaɗai ta ishe mu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam to ya ce an kasa wutar har kashi 70. Wannan wuta na duniya za a ƙara mata zafi kamanta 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 har so 69, sa'an nan sai ta zamanto wutan jahannama. A wani hadisi annabi yake cewa wutan jahannama mala'iku Suka rinka hatsa ta suna hura ta har tsawon shekara 1000, sai ta zamanto jajawur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan wutar ba ta kai a azabtar da waɗanda suke kafurai da masu sabon Allah ba, a ƙara mata zafi. Mala'iku suka rinka zugawa kuma suna hura ta har tsawon shekaru 1000, kuma sai ta koma ta zamanto fara sal. Allah ya ce kai, a taba a ji mana, wannan wutar ba ta kai ba. Duk wanda ya kafurce wa Allah, Allah ya halicce shi, sa'an nan ya zo bai yi imani da Allah ba, wannan wutar ya kamata a ƙara mata zafi, ba irin wannan wutar zai shiga ba. Aka sake hura wannan wutar na tsawon waɗansu shekaru 1000, sai ta koma ta zamanto baƙa wuluk, ta yadda wannan wutar baƙantar ta kaɗai zai sa idan aka je wannan wurin sai a ga wurin gaba ɗaya lulluɓe da duhu. To irin wannan wutar ita ce Hawiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa waɗanda suke kafurai da waɗanda suke azzalumai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Nan muka zo ƙarshen Suratul Qari'a, za mu shiga kuma Suratul Takasur. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kafin mu shiga wannan surar, bari mu ɗan wa kawuna mu wata matashiya game da wato mizani. Mun yi magana mizani na auna ayyukan bayi ranar tashin alkiyama. Akwai fa'ida guda: duk mutumin da yake son mizaninsa ya yi nauyi ranar tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu fa'ida. Ya ce akwai waɗansu kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani alal mizan. Akwai waɗansu kalimomi guda biyu, suna da sauƙin faɗa akan harshe, amma kuma suna da nauyi akan mizani. Ba abu ne mai wahala ka furta wa'annan kalimomin ba, amma ko idan ka ga ladan su ranar gobe kiyama, wato gwanin ban sha'awa. Annabi ya ce su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wa'annan kalimomi ne wa'anda ya kamata a duk inda kake ka rinka faɗin su, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Suna nauyaya mizanin mutum. Haka nan ma la ilaha illallah, hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce nauyin la ilaha illallah, idan mutum ya faɗi wannan kalimar, sa'an nan kuma ya faɗe ta bisa ga kyakkyawar manufa, to nauyinta idan aka auna sammai da ƙasai da waɗannan abubuwan da ke cikinsu gaba ɗaya, aka ajiye su a sikeli guda ɗaya, aka ɗau la ilaha illallah aka ajiye, la ilaha illallah sai ya rinjaye su gaba ɗaya. Don haka la ilaha illallah ba ƙaramar kalima ba ce, ba ƙaramar kalima ba ce. Abinda zai yi saurin shinye ayyukan bawa waɗanda suke kyawawa kuma babu kaman gulma. Haka nan ma hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasada tana shinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta ke shinye karmami. Ka yi ayyuka na ibada masu ɗumbin yawa, amma idan ka zo kana wa wani hasada ko kana wa waɗansu hasada, sai ka ga wannan hasadar tana shinye waɗannan ayyukan, tana shinye su, sai a kwana a tashi baka da aikin lada ko da guda. Idan aka je a madadin mizani ya yi nauyi, sai mizani ya koma kuwa bai da nauyi. Don haka wajibi ne mu yi hattara game da hasada. Haka nan kuma gulma, mu yawaita kuma waɗannan kalmomi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Haka nan kuma hailala. Kuma kowane aiki na ibada dama kada mu daina shi. Haka nan ma kowane aiki na sabon Allah, wannan ma kada mu daina. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Suratul Takathur Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya buɗe ta cewa alhaakumut takathur, wato gasa akan yawa, gasa akan yawa shi ya shagaltar da ku, ku mutanen duniya. Allah Maɗaukakin Sarki bai ambaci yawa akan mene ba, saboda ya zamana duk abin da ake gasa a kansa, in ba gasa ba ne akan hanyar aljanna, to wannan ya shiga cikin abubuwan da suke shagaltar da mutane su hana su samun aljanna. Waɗansu suna gasa ne akan dukiya, wannan ya ce ni na fi kuɗi, wannan ya ce ni na fi kuɗi. Waɗansu suna gasa ne akan ƙarfin mulki, wannan mutane wannan masarautar su rinka alfahari da masarautarsu, masarautar mu ta fi masarauta kaza da ta kaza da ta kaza. Waɗannan su ma su taso suna magana, a'a, masarautar mu ita tafi kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗansu suna gasa akan wato yawan ƴaƴa, waɗansu suna gasa akan yawan mata, waɗansu suna gasa, abubuwan da ake gasa a kansu suna da yawa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gaya mana gasa akan abubuwa waɗanda suke alaƙa da duniya, duk wannan aikin banza ne, kuma shi yake ɗaukewa mutane hankali ga barin bautatawa Allah Maɗaukakin Sarki. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu yi gasa a kai shine hanyar shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Game da neman aljanna, a'a, masu gasa su ci gaba da yin gasa akan wannan hanyar. Duk abin da zai samar maka lahira, Allah Maɗaukakin Sarki bai hana ka ka rinka gasa a kai ba. Amma duk abin da ya takaita akan duniya, yin gasa a wannan zai sabbaba maka ka kasa samun lokutan da za ka rinka gabatar da ayyuka na ibada waɗanda za su tsira da kai ranar tashi alƙiyama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya zarge mu, ya tsawatar mana, ya ce alhakumut takathur. Haka kuka zauna, wato gasa akan yawan mallakar abun duniya na mulki ko na kuɗi ko na ƴaƴa ko mallakar gidaje ko mallakar abubuwan hawa ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, ba ku dawo cikin hankalinku ba har zuwa lokacin da kuka ziyarci makabartu. Wato har lokacin da su wa'annan da suke gasa akan wa'annan abubuwan, kafin su ankara mutuwa ta zo ta rutsa da su, an ɗebe su an kai su makabarta. Duk wanda aka kai shi makabarta, ta wannan lokacin hankalinsa zai dawo cikin jikinsa, ya gane wace irin rayuwa ya yi. Idan rayuwa ce kyakkyawar rayuwa, zai san eh, ya yi rayuwar da za ta amfane shi. Idan kuwa mummunar rayuwa, ya shagaltu da abubuwan duniya, to wannan kuma zai gane cewa ya yi kuskure. To a wannan lokacin, wato mutum ya gane abin da yake a wannan lokacin ya makara, wato ya yi hankali a lokacin da hankali ba zai yi amfani ba. Don haka Allah yana kiran mu zuwa ga tun a nan duniya mu yi abin da zai amfane mu tun kan mu makara, hatta zurtumul maqabir. To a wannan lokacin kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ce makabartu an kai musu ziyara. Wai abun nufi, duk mutumin da aka binne shi a cikin kabari, a wannan ba wai wurin zamansa ba ne, ya kawo ziyara ne. Za ka je ziyara kuma ka zauna a gidan dindindin ne? Ai ba zai yiwu ba. Da ƙarshe za ka koma gidanku ko? To ɗan adam yana da ɗayan gidaje biyu, ko aljanna ko wuta, daga ƙarshe nan zai koma. Amma kabari ya zo ne ya kawo ziyara, wato zango ne tsakanin duniya da lahira. Shi yasa ake kiransa barzakh. Wuri ne na zama, wato an gama da duniya, amma kafin a kai ga lahira kuma wuri ne na zama kafin a daddale waɗansu abubuwa. Sa'an nan sai a je ga tashi alƙiyama, sai a san ina ne makoma. Wato dole za a fita daga cikin kaburburan nan, sa'an nan kuma sai a koma. Don haka duk mutumin da yake buƙatar wato ya kyautata zuciyarsa, ya tsara zuciyarsa ta zamana tana bin abin da Allah yake so, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi to ya yawata kai ziyara makabartu. Ka rinka zuwa ziyara a makabartu, sa'an nan kuma ka rinka halartar jana'izan da ake wa mamata, ka rinka zama kuma a inda ake zaman makokinsu. To wannan Yana daga cikin abubuwa waɗanda za su taimaka wa ɗan adam ya rinka samun tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da ziyartar makabartu. Wannan zai tuna maka da mutuwa, saboda idan ka je makabarta za ka ga in kai mai bala'in son kuɗi ne ma, za ka ga wanda ya fi ka son kuɗi, za ka ga kabarinsa ana. Idan ka tara duniyar ne, za ka ga wanda ya riga ka tara duniyar ya tara kuma abin da kai baka tara ba yana ƙunshi a cikin kabari. Da a lokacin da yake raye shi yake kome da kome na harkokinsa, amma yanzu ya kwanta yana nan ya rube a cikin ƙasa. Ƙafafun da yake tafiya da su sun rube, harshen da yake magana da ita da ya samu komai da komai, yanzu tsutsa sun cinye wannan harshen gaba ɗaya. Duk yadda kake ji da kanka dai, akwai wanda yake gaba da kai yana kwance a cikin wannan kabari. To kun ga idan mutum ya kai ziyara a makabartu haka, to wannan zai taimaka masa game da tunanin shi ma makomarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Idan mutum zai kai ziyara makabartu kuma, nan ma ana buƙatar mutum ya kasance ya san abubuwan da zai gabatar idan ya je makabarta. Abu na farko dai, za ka je da niyyar dama kama kanka wa'azi, saboda ba abin da zai maka wa'azi, wa'azin ya shige ka kamar mutuwa. Duk rashin imanin mutum ko rashin tsoron Allahnsa, idan ya taka makabarta, to sai ya ɗan samu canji a cikin zuciyarsa fiye da lokacin da bai je makabarta ba. To idan ka je da wannan niyyar, ka je kama kanka wa'azi. Sa'an nan kuma kafin ka shiga makabarta, za ka shiga da sallama. Bayan ka yi sallama kuma, inda za ka taka a cikin makabartan nan duk ka yi la'akari da inda kada ka taka a saman gawa, kada ka taka a saman gawa. Sa'an nan idan ka je makabarta, addu'o'i za ka rinƙa ma wa'annan da suke ƙunshi a wannan makabartun, ka rinƙa musu addu'o'i. Kana iya karatun Alƙur'ani, nan ma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su albarkan wannan karatun Alƙur'anin da kake yi. Idan akwai kabari wani mutum sananne a gare ka, kana iya zuwa a wannan kabarin. Idan kuma za ka masa sallama, za ka je ne ta kan wannan kabarin. Aka ce tamkar idan kana ma mutum magana a duniya ne, haka nan idan za ka masa sallama a kabari ma, to haka nan za ka je ta kansa ka masa sallama. Sa'an nan kuwa ka masa addu'o'i abin da ya sawwaka na samun rahmar Allah da shi da sauran waɗanda suke ƙunshi a waɗannan makabartu gaba ɗaya. Musamman shi wannan shi yasa ake buƙatar mutum a binne shi a inda ake binne sauran jama'a. Ba abu ne wanda yake da muhimmanci a addinance ba a je a binne mutum shi kaɗai ko kuma tare da waɗansu mutane kaɗan. A'a, a je a makabartu inda ake binne sauran mutane, mutanen da suke zuwa suna addu'o'i saboda ‘yan uwansu da aka binne, zai waɗannan addu'o'in albarkarsu zai shafi waɗanda suke kwanciya a wannan makabartan gaba ɗaya. Amma yanzu ziyartar makabartu ya yi ƙanƙanta matuƙa. Wataƙila yana daga cikin abubuwan da ya sa imaninmu ya yi rauni. To idan mutum zai kai ziyara a makabartu, to haka ya kamata mutum ya je da ire-iren waɗannan manufofin. Hatta mata ma an halatta musu zuwa ziyarar makabartu, amma sai dai kada yi yawa kamar na maza. Shi namiji ya samu kullum ya je ya kai ziyara a makabarta, ya halatta, amma mata su rinka kai ziyara daga lokaci zuwa lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Hatta zurtumul maqabir, Allah ya ce kalla, a'aha, ba wannan abin da kuka sa a gaba shine ya kamata ku sa a gaba na gasa akan duniya ba. Saufa ta'lamun, amma da sannu za ku sani bayan kun ziyarci makabartun, bayan kowa an je an binne shi, a wannan lokacin zai sani, lokacin kuma sanin bai da amfani. Thumma, Allah shi sa'an nan kuma kalla, a'aha, saufa ta'lamun, da sannu kam za ku sani idan kuka je makabartu. Waɗansu malamai suka ce ta'lamun ɗin nan da na gaba, wai kalla saufa ta'lamun, za ku sani a na farko lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukar rayukan. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sa'an nan kuma za ku sake sani a lokacin da kowa ya kwanta a cikin kabarinsa, zai ƙara sani akan sanin sanada. Wai babu wani lokaci daga cikin lokuta da zaran ajalin mutum ya zo, Kowane lokaci yana ƙara nadama ne akan rayuwar da ya ɓata a duniya. Yadda kake ƙara daɗewa a cikin kabari, haka nan nadamar ka take ƙara yawa. Da haka sawfa ta'lamun, sawfa ta'lamun, sawfa ta'lamun, har a yi tashin alƙiyama, har abada ga wanda ya shiga wuta ba zai daina wannan nadamar ba. Kalla, Allah ya ce a'a, law ta'lamuna, da dai a ce kun sani, ilmal yaqini, ilimi na abin da yake na yaqini, abin da zai faru ranar tashi alƙiyama, to ko lallai da an san abun mamaki, lallai da an san abin ban tsoro. Amma rashin sanin shi yasa mutane suke shagaltuwa da al'amuran duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da kun san abin da na sani, da za ku yi dariya yar kaɗan, sa'an nan ku yi kuka mai ɗumbin yawa. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an buɗe masa wuta ya leƙa ya ga cikin wuta, an buɗe masa aljanna ya leƙa ya shiga ya ga abin da ke cikin aljanna. Don haka sai ya zama na shi ya san abin da mu ba mu sani ba. Babu wata halitta wanda za ta san wannan abun sai dai kawai ranar tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu mu aikata ayyukan da za su amfane mu a duniya da lahira. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Wato a nan kun ga a nan duniya duk abin da ka kaddara na tashin alƙiyama, ko na aljanna ko na wuta, wannan ba ilmul yaqin ba ne. Ilimi ne wanda yake kana ganin wannan abun ne da zuciyarka, amma baka gani da ganin ido ba. To kuma kamar yadda ake shi cewa gani ya kori ji, duk abin da ka gani da idanunka ka fi tabbatar da shi fiye da abin da ka yi tunani a cikin zuciyarka. Shi yasa Allah ya ce latarawunnal jahim. Wato a wannan ranan za ku ga wutan jahim. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mutane, an je tashin alƙiyama, Allah shi a wannan ranan lalle kam za ku ga wutan jahim wanda ake ba ku labarinta a nan duniya kuna ƙaryatawa, to za ku ga wannan wutar. Thumma latarawunnaha, sa'an nan kuma lalle za ku ga wannan wutar ainal yaqin, wato gani na ganin ido na tabbatarwa na yaqini. Shi yasa wa'ansu malamai suka ce latarawunnal jahim na farko ɗin nan, wai inda kun san ilimi na yaqini, to da za ku rinka ganin wutan jahannama gani na zukata. Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je ya ga wutan jahannama, ya ga aljanna, haka nan wannan ganin ya zauna a cikin zuciyarsa har abada, yana ganin wannan abun siffarsa a cikin zuciya. Duk abin da ka taɓa gani da ido, wannan hoton ya zauna a cikin zuciyarka. Duk lokacin da ka tuna wannan, zuciyarka za ta kawo maka hoton wannan abu. Shi yasa wato zuciya na da muhimmanci ga ɗan adam. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Amma duk da haka, idan ka ɗauko bayanan da aka maka tashin alƙiyama, za ka rinka hararowa da wani ɓangare na abubuwan da za su faru na azaba a cikin zuciyarka. To wannan ma zai amfane ka idan kana hararowa da shi a cikin zuciyarka. To bayan ka yi gani na zuciya, thumma latarawunnaha ainal yaqin, sa'an nan kuma za ku sake gani, gani na yaqini da idanu, za a ga wutan jahannama kuru-kuru. Thumma latus'alunna, sa'an nan kuma lalle za a tambaye ku, yawma idhin, a wannan yinin kam, anin na'im, game da ni'imomi. Allahu akbar. Allah bai gaya mana wace ni'ima guda ɗaya wanda za a tambaye ka ba, saboda duk wani abin da ake kiransa ni'ima sai an tambayi ɗan adam akan wannan ni'imar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da Allah bai zai tambaye ka akan sa na ni'ima ba, idan na tufafi ne, ka samo tufafi wanda zai suturta maka al'auranka kawai, wannan tufafin wanda zai suturta maka al'aura, ba ka la'akari da kyawunsa da launinsa da kuma laushinsa, kai dai ka samu kawai ka rufa wa kanka asiri. To wannan dama dole ne ɗan adam zai suturta al'auransa, to wannan Allah ya ɗauke maka. Amma da zaran ka fara tunanin cewa ina so kala iri kaza, to wannan kalan da ka zaɓa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, sai an tambaye ka, Allah ya baka tufafi mai kala kaza wanda kake buƙatar wannan kalan, to wani sakayya kama Allah Maɗaukakin sarki na ibada akan wannan ni'imar da ya baka?
Hakanan abinci, lokacin da yunwa ta dame ka, kai idan ka samo abinci baka damu ba wannan abincin akwai magi ne, akwai gishiri ne, kai dai yanzu ƙoƙari kake ka kare kanka daga yunwar da za ta kai ka lahira. To wannan dole Allah ya yi ɗan adam mai cin abinci ne, mai cin abin sha ne. Amma da zaran abincin ya fara, ka fara zaɓi a cikin abincin, to yanzu ya zama to wata ni'ima ta musamman a gare ka. Don wanda yake mabukaci akan abinci shi bai zaɓi ai. Wanda yake da jin tsananin yunwa zai zaɓi abinci ya ce sai akwai nama a ciki, a'a naman ma na kifi, a'a ko na kaza, a'a ko na rago, zai buƙaci wannan? To da zaran ka fara tunanin wannan, to ka shiga wani ɓangare daga cikin ni'imomi wanda ba kowa yake samun wannan ba, sai ɗan gata. To wannan gatar da ka samu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye ka akanta. An gane ko? To ire-iren waɗannan ni'imomin, hatta aure, hatta samun ƴaƴa, lafiyan jiki, malamai suka ce har ka samu ka kwanta ka yi bacci ba ka fargaba yanzu yan Boko Haramun za su shigo maka gida ko yan kidnapping za su shigo maka gida, kamar yadda muke kwanciya mu a Abuja yanzu. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Idan aka kai ka ƙauyukan Zamfara yanzu, za ka san cewa lallai kai a Abuja kana cikin ni'ima na kwanciyar hankali. Ƙauyukan Zamfara da ƙauyukan Katsina ko Maiduguri, ka san ba za ka iya sanin darajar abu ba sai ran da ka rasa shi. Su da shekaru 5, 6 da suka shige ko 10, inda an tambaye su irin wannan matsalan, za su ce, "A wannan ai zaman lafiya ba wani abu ba ne." Amma yanzu in ka tambaye su matsayin zaman lafiya, za su ce maka zaman lafiya ya fi zama sarki. To wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Za a tambaye ku ranar tashi alƙiyama game da ni'imomi gaba ɗaya. Babu wata ni'ima guda ɗaya wanda za ka same ta a duniya Allah Maɗaukakin sarki bai tambaye ka akan wannan ni'imar da ka samu. Wannan ni'imar, wani aiki kama Allah Maɗaukakin sarki a madadin wannan ni'imar da ka samu? Tare da cewa ɗan adam ba zai iya biyan Allah ba, amma Allah yana buƙatar kai ma ka yi iya ƙoƙarinka. Ka tashi na taimake ka, ko ba haka ba? Idan ka tashi ka tsaya, sai Allah ya taimake ka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakar rana hakan nan, ya je ya tarar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, "Me ya fitar da ku a yanzu tsakar ranar nan?" Sayyidina Abubakar da Umar gaba ɗaya suka ce, "Wallahi yunwa ce ta fitar da mu, babu abinci, mun rasa yadda za mu yi, shine dalilin fitowar mu, yunwa ta addabe mu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa, Allah kenan ko, abin da ya fitar da ku ni ma shi ya fito da ni daga gida." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ku zo mu je gidan wane mana." Suka je gidan wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba su tarar da shi ba. Sai ga matarsa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq da Umar Faruk, sai ta musu maraba da zuwa. Annabi ya tambaye ta, "Ina mai gidanki?" Sai ta ce, "Ai mai gida ya je ɗebo mana ruwa a kogi, amma ku jira shi, yanzu nan zai dawo." Ta shimfiɗa musu. Haka nan suna zaune, sai ga wannan mutumin ya dawo. Ya dawo ya yi maraba da su, ya ce ya yi farin ciki da zuwan wato Annabi da Abubakar da Umar sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani wanda ya samu baƙi masu daraja a yau irina. Sai ya kawo musu dibino tukuna suka fara shi. Sa'an nan sai ya ɗauko wuƙa zai je ya yanka musu akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, amma ya ce, "Iyyaka wal halub, na hane ka kada ka yanka akuya wanda take da ɗaka, ka nemo dai wanda take mara ɗa." Ya je ya yanka musu akuya, ya zo ya gasa musu, suka shi suka ƙoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "To kun ga wannan ni'ima, Allah Maɗaukakin sarki ya fito da mu gaba ɗaya cikin yunwa, amma yanzu gashi mun zo mun ci dibino, kai da ƙarshe ma nama muka ci har muka ƙoshi. Wannan ni'imar sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye mu game da ita ranar tashiyar kiyama." To idan za a tambayi Annabi da waɗannan sahabban, wane ne ko ba za a tambaye shi ba? Raguna nawa muka cinye a yau? Kowa ya tambayi kansa, raguna nawa ya cinye, akuyoyi nawa, shanu nawa, waɗansu har raƙuma sun ci, ko ba haka ba? Kaji ma a magana, na Turawa da na gargajiya duk an cinye. To muna tunanin Allah Maɗaukakin sarki ba zai tambaye mu akan wannan ba? Kawai ni'imar Allah haka nan mu rinka holewa da ni'imar Allah, sai Allah ya ƙyale mu? To mu lalle mu yi ayyukan da Wannan ni'ima ba za ta tafi banza ba. Duk wata ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, idan baka bar wannan ni'imar har ta gushe baka ma Allah ibada ba, to kayi abin da ya kamata ka yi. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ka ci ka ƙoshi, to kada ka yadda wannan ƙoshin ya sauka baka ma Allah Maɗaukakin Sarki wani aiki daga cikin ayyukan ibada ba. Idan Ƙur'ani ne, ka ɗau Ƙur'ani ka karanta. Idan nafila ne, ka yi alwala ka yi ko da nafila raka'a biyu. Da ire-iren wa'annan ayyukan. Idan kuɗi ne aka baka, ka fiddo ka duba ina maraya yake, ina miskini yake, ina faƙiri yake, ina ire-iren suwa ne suke, ka taimaka. Duk wannan ni'imar a wannan lokacin ka fitar da zakkar wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa a nan Allah shi thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im, don mu san ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu a kansu, mu san irin ayyukan da ya kamata mu gabatar. Kun ga idan muka fahimci haka, ba za mu yi ƙasa a gwiwa wurin yawaita ayyuka na ibada ba a kowane lokaci. Idan aiki ne kana ganin aiki mai wahala, watakila sai ka tashi, gashi mun ba da misali, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kawai ka zauna ka ta faɗin waɗannan kalmomin, la ilaha illallah, zikrori suna nan da yawa, a duk inda kake zaune kana iya yin su. Kana da alwala, baka da alwala, ka fuskanci alƙibla, baka fuskanci alƙibla ba, duk an halatta maka yi su, kuma ayyuka ne na lada. A yau za a ce kuma mutum ya kasa aikata aikin lada game da wata ni'ima? Idan tufafi ka ɗinka, akwai addu'a: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Ko ba haka ba? Da wa'annan addu'o'i gaba ɗaya, idan kana yi haka, wa'annan ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki sai kaga sai dai ƙaruwa suke. Kuma ko da Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaye ka, wato Allah zai maka tambaya ta sauƙi. Don shi mumini, wa'annan tambayoyin da za a masa, in dai ɗan aljanna ne, wa'annan tambayoyi ba tambayoyi na cutarwa ba. Allah zai masa tambayoyin ne kawai don ya tabbatar masa cewa ya samu ni'ima a duniya. Amma da ƙarshe za a yi aljanna da shi. Amma shi kafiri da azzalumai su ne za a musu tambayoyi akan waɗannan ni'imomin, sa'annan kuma a hukunta su akan waɗannan ni'imomin da suka yi amfani da su. Haka nan suka tafi ba su bauta wa Allah ba. Allah samu gane. To nan ma mun zo ƙarshen kuma Suratul Takathur, za mu shiga Suratul Asr. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ita Suratul Asr, idan ka taso daga Suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida har zuwa nan, babu wata sura wanda ta kai wannan sura gajarta. Tana daga cikin surori mafi gajarta a cikin surorin Alkur'ani, don babu suran da take da ƙasa da aya 3. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki, wato ƙalubalantar da ya ma kafurai da mushrikai na ƙarshe, ya ce fa'tu bi suratin mithlihi, ku kawo sura guda ɗaya kwatankwacin sura daga cikin surorin Alkur'ani. Wato a neman sura wanda, wato sura wanda take da ayoyi 3, sai su ma su kawo abin da zai daidai da wannan sura wurin kyawun larabcin da kuma balaga da fasaha da daɗin sauraro da komai. Idan ya daidai da wannan sura, to shi kenan. Musailamatul Kazzab, tunda shi shaƙiyi ne, ya ƙware wurin munafurci da kuma fasadi. Umar ibn al-Asi kafin ya musulunta yake ba da labari, yace da ya je wurin Musailamatul Kazzab, sai Musailamatul Kazzab yake tambayansa, menene aka ma mutumin nan naku wahayi? Wai ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne, shi ma wai ya raɗa kansa shi ma annabi ne. Yace annabawan su biyu ne, Allah ya aiko shi shi a garin su annabi, kuma Allah ya aiko shi a Makka, shi ma annabi ne, ana masa wahayi. Sai yake tambayan Amr ibn al-Asi, menene aka saukar musu, aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bayan nan? Sai Amr ibn al-Asi, lokacin bai musulunta ba shi ma, Amr ibn al-Asi yace kai, an saukar masa da wata sura gajeruwa amma tana ɗauke da bayanai masu ɗumbin yawa. Yace karanta min naji. Sai ya karanta masa wal asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai Musailamatul Kazzab ya sunkuyar da kansa na ɗan wani lokaci, sai ya ɗago ya ce, ni ma an min wahayi kwatankwacin ta. Me aka maka wahayi? Ya ce, ya wabar, ya wabar, innama anta uznani wa sadar. Ko innama anta uznani wa sadar, wai wasairuhu, wai menene, waɗansu kalmomi dai waɗanda suke na hauka. Sai ya ce wa Amr ibn Asi, ya kaji? Amr ibn Asi yana nan a matsayinsa na mushriki a lokacin. Ya ce, lallai kam kai ma ka sani, ni na san kai maƙaryaci ne. Dan ba wannan abin da ka karanta, larabcin nan naka da ka haɗa bai yi kama da wannan Alƙur'ani ba. Wai da ya ji wal asr innal insana lafi khusr, wai wabar shine zomo. Ya zomo, ya zomo, ke dai zomo kawai, dama ke kunnuwa ne kawai da ƙirji, duk abin da ya rage kawai rami ne da kayan banza a jikinki. Wai shine abin da aka masa wahayi daga sama. To shi Musailamatul Kazzab ya ci gaba da irin wannan da'awar tasa ta cewa shi annabi ne, har zuwa ƙarshe zamanin Umar ibn Khattab nan aka je aka yaƙe shi, aka kashe shi, ya mutu a kafiri. Ita suratul Asr, Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa shi wal asr. Shi al asr yana ɗaukan wato zamani, addahar, ko kuma kashe al asr wato lokacin daga sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, lokaci ne na la'asar nan ma. Ko kuma a'a, ita sallar la'asar ɗin ita karan kanta da ita ne Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa wal asr. Allah ya ce yana rantsuwa ko ma da zamani gaba ɗaya, ko kuma da lokacin la'asar, ko kuma da sallah ta la'asar ɗin. Rantsuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi, ya ce innal insana, lallai shi mutum, lafi khusrin, yana cikin asara da taɓewa. Tsawon rayuwar ɗan adam yana gudanar da ayyukansa akan asara da taɓewa. Don idan ka ga lokutan rayuwar ɗan adam gaba ɗaya yana gabatar da su ne, yana gudanar da su ne akan abubuwan da ba za su amfane shi ranar gobe kiyama ba. Duk aikin da ba zai amfane ka a lahira ba, aiki ne na asara. Sai wa'anne ne Allah shi illal ladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma wanda ya siffantu da siffofin nan guda huɗu, to shi wannan mutumin bai yi rayuwa ta asara ba. To nan zaka gane a sai cewa lallai innal insana din dukkan mutanen duniya suna cikin asara. In dai wanda ya siffantu da wa'annan siffofi guda huɗu shine kaɗai bai yi asara a rayuwarsa ba, to lallai ko wa'annan mutanen ba su da yawa a duniya. Siffa ta farko Allah shi illal ladina amanu, sai ga wanda ya imani. Kaga idan ka ware waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, waɗanne ne suka fi yawa? Marasa imani su suka fi yawa. To kaga an ɗau fiye da rabi na mutanen duniyan gaba ɗaya, ko ba haka ba? To wa amilu salihati, suka aikata ayyuka kuma waɗanda suke masu kyawun gaske. To nan ma idan ka kasa waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsayuwa akan ayyukan alkhairi, suna aikata ayyuka na ibada, da waɗanda ba su tsayi da ayyuka na ibada ba, waɗanda suka fi yawa? Eh, to ka ɗauka wannan ɓangaren kuma ka haɗa da wancan, nan ma fiye da rabi sun tafi. Wata wasau bil haqqi, suka rinƙa wa juna wasiya game da alhaq, wasiya, faɗakarwa game da riƙon gaskiya. Wannan gaskiyan waɗansu malamai suka ce la ilaha illallah, waɗansu kuma suka ce addinin musulunci, waɗansu suka ce alƙur'ani. Duk dai magana ce guda ɗaya. Idan ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe addinin musulunci. Idan ka riƙe addinin musulunci, ka riƙe alƙur'ani. Idan ka yi aiki da abin da la ilaha illallah ya hukunta ma, ka yi aiki da addinin musulunci, ka yi aiki da alƙur'ani, ko ba haka ba? To wai ya zamana kamar yadda muke ta bayani, duk abin da ka ga ɗan uwanka yana yi, idan abu ne mara kyawu, ka masa wasiya, ka masa nasiha, abin nan da kake yi ba abu ne mai kyawu ba. Ba ka bambanta wannan mutumin, mai gidanka ne, ɗanka ne, mahaifinka ne, matarka ce, duk ba ka bambantawa. In dai ya aikata aikin sabon Allah, za ka gaya masa gaskiya. To nan ma waɗanda suke gaya wa juna gaskiya da waɗanda ba su faɗi wa junansu gaskiya, waɗanda ne suka fi yawa? Shikenan.
Fiye da rabi kuma sun tafi. Wa tawasau bis sabri, wasiya kuma game da haƙuri, haƙuri akan bala'o'in da suke samun mutane a duniya, haƙuri akan yin wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a, haƙuri akan barin saɓon Allah. Wannan ɗin ma ba kowane gu za ka je ka tarar da mutane an taru ana wa juna nasiha ba. Mu yi haƙuri mu bauta wa Allah, mu yi haƙuri mu yi abin da Allah ya umarce mu, mu yi haƙuri akan abubuwan da suke faruwa. Wannan ma kaga masu haƙurin da marasa haƙurin waɗanne ne suka fi yawa? An gane ko? To a sai kaga nan ma fiye da rabi ya tafi. To idan ko aka ce kafin ka zo ka shiga a wannan kashi na ƙarshe, to kaga akwai jan aiki. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗanda ba su yi asara ba su ne wannan kashi na ƙarshen nan. Ga imani, ga kyawawan ayyuka, ga wasiya da juna akan riƙon gaskiya, ga wasiya da juna kuma akan yin haƙuri akan aikin ibada. To wannan shi kaɗai zai iya kai mu gashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Nan ma mun zo ƙarshen Suratul Asr, za mu shiga Suratul Humaza. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan suran bayan Bismillahir Rahmanir Rahim da wailul likulli humazatin lumaza. Allah ya tsawatar akan wato waɗansu daga cikin mushrikai da suka siffantu da waɗansu munanan siffofi. Su waɗannan siffofi guda biyu su ne alhamzu wallamzu. Za ka ga mai Ahlari ya kawo su, suna daga cikin manya-manyan zunubai, alhamzu wallamzu. Malamai suka ce alhamzu shine zunɗe, wallamzu kuma shine ƙarshe. Don haka wato waɗannan kalimomi guda biyu kalimomi ne waɗanda suke da faɗin fassara. Faɗin cewa zunɗe da ƙarshe kaɗai ba zai wadatar ba. Abu na farko dai, bayanin da malamai suka yi akan alhamzu shine mutumin da yake cutar da mutane ta hanyar bakinsa da hannaye a daidai lokacin da wannan mutumin da ake cutar da shi, ake wulaƙanta shi, ake gulmansa bai sani ba. Wallamzu shi kuma yana amfani ne da idanunsa a ɓangaren cutar da wa'annan mutane. Sa'an nan kuma alhamzu yana ɗaukan mutumin da bai kunyar gaya maka baƙar magana, ya ɓata maka rai, ya ɓata maka suna a gaban jama'a. Hakanan kuma allamzu idan ya zo kuma a bayanka baka nan ma zai iya cin mutuncinka, ya ɓata maka suna. To dukkan waɗannan abubuwa ba su da kyawu. Kada mutum ya ji cewa ana cewa gulma ba ta da kyawu. Me ake nufi da gulma? Ka ambaci sunan mutum a lokacin da bai nan, ko ba haka ba? Da kuma abin da bai son a ambace shi da wannan abu, abin da idan yi zai ɓata masa rai, ko ba haka ba? To wai kana zaton cewa a gabansa idan ka ambace shi da wannan abun babu laifi kenan? Laifin ya fi muni ba. Don duk abin da zai kawo ka ɓata wa ɗan uwanka rai, ka baƙanta masa rai, wannan abun haramun ne a addinance. In dai ba akan tafarkin Allah ba, ya saba wa Allah ne ka gaya masa gaskiya. In dai gaskiya ce ka gaya masa ta ɓata masa rai, in ya ga dama ya kumbura ya fashe, wannan kai ka fita haƙƙinsa kuma ka sauke nauyin da Allah ya wajabta maka. To ka gaya wa mutum baƙar magana a gabansa ko a bayan idonsa, duk wannan haramun ne. To Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin, Kama daga cikin mushirkan Makka a wannan lokacin suna yawan cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wa'annan ɓangarorin da ma wa'anda suke mu'minai, musamman munafukai. Allah ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wa'anda suke cutar da wa'anda suke masu tadawwi fi sadaqat, idan mutum ya kawo sadaka mai yawa sai su ce wannan yana riya ne, ai kun ganshi riya yake yi. In ba haka ba ya zaka ɗauko abu mai yawa haka ka zo ka je kai ka ba da fi sabilillahi, duk mutane ana gani, ya ne don a gani. Idan ko wanda bai da yawa ya kawo ɗan kaɗan su ce da Allah ku kalli wannan abin da zai, wai Allah fa zai baiwa, amma ya kawo mudun dabino ko kuma dabino wanda yake mai rabin mudu, me Allah zai yi da wannan? To wannan duk suna faɗi ne don su ɓata musu rai. To don haka da su wa'ancan ɗin da wa'anda suke tafiya akan tafarkin su har tashin alƙiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata musu ya ce wailun, a azaba mai tsanani ko kuma yanki daga cikin yankunan wutan jahannama ya tabbata li kulli, ga dukkan wanda yake humazatin, mai cutar da mutane a gaban idonsu, lumazatin, mai cutar da mutane a bayan idonsa. Duk wanda yake da wannan siffar, alkawarin azaba mai tsanani ta tabbata a gare shi. Allazi jama'a malan, shine wanda ya tara dukiya, wa addada, sa'annan ya ƙididdige wannan dukiyar. Bayan ya tara dukiya ya shagaltu, shi kullum lissafin kuɗinsa kaɗai damuwansa, bai damu da ibada ba. Ya za a yi wannan kuɗin kada su a samu koma baya, kullum gaba gaba kawai. Idan ya dawo aikinsa sai ya lissafa abin da ya samu ya mallaka gaba ɗaya da riban da ya samu, kada ma ma'aikata su cuce shi. Ya za a yi kai wai ba za a cuce ka ba? In ka ga ba a cuce ka ba, to baka da abin da za a cuce ka kenan. Matukar kana da shi to sai an cuce ka, ko ka so ko ka ƙi, ba yadda za a yi. Don ba yadda za a yi ka tsaya da ayyukan da suka jibince ka gaba ɗaya wai kai kake yi. In ko za ka wakilta waɗansu mutane akan waɗansu ayyuka naka, to sai dai ka yi haƙuri. Kana ji kana gani za a cuce ka kuma a tafi da haƙƙinka, kuma ka haƙura, gobe kuma ka sashi wani aiki ya sake cutanka gobe ma. Idan ka bari, to a madadin ya cuce ka ₦10, to yanzu idan ka bari za ka rasa ₦100 gaba ɗaya. To ba gara ka samu 90 ba ya tafi da 10? To ba yadda za a yi, ɗan adam kana da abin da za a cuce ka ba a cuce ka ba. Kai dai kawai ka sa wannan cutar ta zama, Allah sa ta zamanto a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi ranar tashar kiyama. Allah ne ya hore maka. Waɗansu kuma wato makonsu da kuma rashin taimakawa waɗanda suke ƙarƙashin su shi zai sa a rinka zaluntar su, ana cutar su. Wannan kuma a wannan ire-iren waɗannan wuraren kuma wani sa'ilin ma za a cuce ka, sa'an nan kuma shi wanda ya cuce ka ma shi zai fi ka ma lada. Kai a madadin ya zamana ka samu ladan an cuce ka za a biya ka, ya zamana kai kuma ka tashi a tutan babu. To ka riƙe haƙƙin mutum, lokacin albashi ya yi baka yi masa albashi ba, yana da mata da ƴaƴa, zai zauna da yunwa ne? Ka sa shi aiki, ba dole ya cuce ka ba? Idan kuka je kuma sai ya fi ka gaskiya a gaban Allah. Da Allah ko gaban alƙali kuka je a duniya ba zai fi ka gaskiya ba? Ka riƙe masa albashi, shi kuma ya cuce ka, ba zai fi ka gaskiya ba? In dai alƙalin yana son gaskiya, ka ba shi haƙƙin zamana. To Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya zargi waɗannan mutanen da suke da tsananin mako, komai nasu su sai sun lissafa wai kada a cuce su. Waɗansu mutane ne daga cikin mushrikan Makka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi a kansu, amma ba su kaɗai ba, duk akwai su. Dama duk wani mutumin da kaga a yau an taɓa samun irinsa a da. Don haka waɗannan ayoyin za ka ɗauke su ne a matsayin mizani, ba wai akan waɗanda aka saukar musu da waɗannan ayoyin shine matsalar ka ba. A'a, mizani ne wane ne ya siffantu da siffar da ayoyin nan suka yi bayani a kai. Yahsabu anna malahu akhlada, shi ɗin wai yana tunani, tunaninsa anna malahu, lalle dukiyar da ya tara, akhlada, wannan dukiyar ya kai ya dawwamar da shi a duniya. Idan dai yana da kuɗi gani yake kaman ba zai mutu ba. Ya taba ganin wani mutum wanda ya tara kuɗi bai mutu ba? Idan dukiya kake tinƙaho ka mallaka, to ina Ƙaruna? Ina Ƙaruna yake? Idan mulki ne, ina su Fir'auna? Duk abin da kake tinƙaho ka tara, akwai waɗanda suke gaba da kai. To ka san cewa su ma sun mutu, kai ma za ka mutu. So gara sun ma sun mallaki shekaru da yawa. Fir'auna shekara 400 yana mulki abinsa.
Su Ƙaruna Allah ya ba su tsawon rayuwa. Zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, mutum sai ya shekara 1000, 1500, 1700 yana raye a duniya. Ina mu, ina wa'annan mutane? Ai mu duniyar mun zo kale ne, duniyar ta riga da ta tsere mana, muna kale ne na al'amarin duniya. Da haka abin da ya kamashe mu, mu fuskanci lahira. Shi yasa Allah madaukakin sarki ai ya kira mu khairu ummatin, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Mu ne mafi alkhairin al'umma, amma idan muka hankalta fa. Idan ba mu hankalta ba, mun zama sharrul umma. Saboda ba wanda ya fi sharri kamar wanda ya samu sauƙin da zai iya ribatar wannan sauƙin, sa'an nan bai yi amfani da wannan sauƙin da ya samu ba. Wannan ya fi kowa wauta, ko ba haka ba? Mu Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu a cikin al'ummar fiyayyen annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai aiki a daidai lokacin da magabata idan suka yi wannan aikin za su samu lada 10, kai idan kai wannan aikin lada 100 za ka samu, ninka maka za a yi. An kawo mana daren Lailatul Qadr, an kawo mana watan Ramadana, sa'an nan kuma Allah ya sauƙaƙa mana, ba mu da tsawon rayuwa. Shekara 60, 70, 80, 90 su ne shekarun da ya kamata ka ce ka ɓata lokacinka. Kai da kanka ka san shekaru ne waɗanda suke na kaɗan, za ka koma ga Allah. Wannan kaɗai ya ishe ka. Amma da an shekar ga kakanka ya shekara 1000, kai ma kana tunanin za ka yi shekara 1000 wataƙila, ko ba haka ba? To wannan ya kai wataƙila ya ɗan ɗauke maka hankali, ka ce daga yanzu mutum ya zauna bai saba wa Allah har shekara 1000, ai shekaru suna da yawa ka. Amma yanzu shekara 60, 70, 80 shine shekaru da yawa? Allah ya sa mu gane. To don haka wato Allah Maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda suke ɗaukan dukiya a matsayin wani abu mai muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi babu laifi ka samu dukiya ta hanyar halal, kuma ka yi amfani da wannan dukiyar ta hanyar halal. Amma wanda ake zargi shine wanda zai tara dukiya ko ta wace hanya, halal da haramun gaba ɗaya zai tara. Sa'an nan kuma ko da ta hanyar halal ya samu, in bai fitar da haƙƙin wannan dukiyan, to yana daga cikin abun zargi. Min babi aula idan ta hanyar haramun ka ba a magana. In ta hanyar haramun ne ba, ko ya fitar da haƙƙin dukiyan, bai fitar da haƙƙin dukiyan, ya yi asara. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla, Allah ya ce a'aha, ai abun ba haka yake ba. Kai dan adam kana wa kanka ƙarya. In dai wannan shine tunaninka, babu wanda ya taɓa tara dukiya ya dawwama akan wannan dukiya. Tafiya ake a bar wannan dukiyan. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, ko ba haka ba? Allah ce tafiya za ka yi, kuma mu za mu gaji wannan dukiyan da gidajenka da komai da komai, haka nan za mu gaje su. Idan kana tinkawan cewa gidajena, motocina, kuɗina, to ka tafi da su cikin kabari. In ba ka iya tafiya da su a cikin kabari, to shi kenan wannan duk a sai ba mallakar ka ba. Kana ɓatawa kanka lokaci ne kawai. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Kalla, Allah ya ce ba haka ba ne, kana ma kanka ƙarya kai dan adam. La yumbazanna, Allah ya ce wallahi shi wannan mutumin da yake da irin wannan tunani, sai an jefe shi fil hudama, a cikin hudama. Ita ma hudama suna ce daga cikin sunayen wutan jahannama. Kun ga hudama da hawiya ma mun karanta ko? Akwai laza, akwai saqar, akwai jahim, akwai jahannama, da waɗansu sunayen ma dai suna nan. To Allah ya ce za a jefar da shi a cikin hudama. Ita ma hudama, abin da ya sa aka kira ta hudama, haɗam shine kakkarya abubuwa. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, ko ba haka ba? Ka wato tururuwa daga cikin take gaya wa ɗan uwanta cewa kada ku fito, ku yi ƙoƙari ku shiga, ga nan Annabi Sulaiman ya fito da tawagarsa, kada su zo su tattaka ku, su rugurguza ku gaba ɗaya. To duk abin da aka kakkarya sai a ce hatsama ku, ya kakkarya shi. Wai ita wutan jahannama wannan ta hutsama, idan aka jefar da kafuri a ciki, za ka ji yadda take faffasa ƙasusuwansa. Kai da kake nesa kana jin yadda ƙasusuwan suke farfashewa. Shi yasa aka kira ta hudama. Allah shi sai an kama shi an jefar da shi a cikin hudama. Wa ma adraka mal hudama, wai wa ya sanar da kai ma menene hudama ɗin nan tukuna? Narullahi almuqada, Allah ya ce wata wuta ce ta Allah maɗaukakin sarki, almuqada, wanda aka kunna ta, tana nan kuma tana ci gaba da horuwa har abada. Ita ce za a sa su.
Allati tattali'u ala al-af'ida, wanda take leƙowa akan zukata. Wai wannan wutar hudama za ta ƙone gaba ɗayan jikin ɗan adam sai ta kai ga zuciya. Idan ta kai ga zuciya, a wannan lokacin za a sake halittar ɗan adam ɗin kuma sabo. Shi yasa aka kira ta allati tattali'u ala al-af'ida. Duk wato wani rashin lafiya wanda ya kai zuciya ko wahala, zafi idan ya kai zuciya, to mutum ba zai rayu ba. Idan aka ce wuta ta ƙone mutum har ƙunan ya kai zuciya, to mutum ba zai rayu ba. To amma a duniya mutum sai ya mutu, amma a lahira babu mutuwa. Gashi nan ba rayayye ba kuma ba matacce ba, ko ba haka ba? Summa la yamutu fiha wala yahya. Shine Allah madaukakin sarki yake fassara mana. Sai ta ƙone kafiri, ta ƙone shi gaba ɗaya jikinsa, ta ya gama ƙonewa, ya rage zuciya, ta zo ta ƙone zuciya, sai a sake kuma halittarsa. Allati tattali'u ala al-afida. Innaha, lallai ita wutan, wato alaihim mu'sada, wato an kulle wannan wutar a kansu su waɗannan da suke kafirai. Fi amadi, wato su kuma suna cikin waɗansu ginshiƙai, turaka waɗanda aka ɗaɗɗaure su akan waɗannan turakan. Innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada, waɗannan turakan wato an tsawaita su, ko kuma a'a, turakan nan da su ne za a kulle wutan jahannama. Idan aka kawo wani murfi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashar kiyama idan yan aljanna sun gama shiga aljanna, yan wuta ma sun gama shiga wuta, babu wani wanda ya rage a cikin wuta wanda zai samu ceto, to shikenan za a kulle ƙofar aljanna, sa'an nan kuma a zo a kulle ƙofar wuta. Idan aka zo kulle wannan ƙofar, za a zo da wani irin murfi wanda ɗan adam bai taɓa ganin irin wannan murfin wurin faɗinsa da tsayinsa da kuma kaurinsa ba. Murfin kaɗai ya isa ya zamanto abin tsoro ga ɗan adam. Sa'an nan a kawo waɗansu manya-manyan turaka a kakkafa da waɗansu manya-manyan ƙusoshi waɗanda za a ɗaɗɗaura wannan marfin a jikin waɗannan turakan. To da zarar an gama kullewa, an gama kulle wannan wutan, duk maganganun da kake ji ‘yan wuta suna kuka suna cewa, "Ya Allah, ka dawo da mu duniya, yanzu ba za mu sake aikatawa ba. Ya Allah, da mun sani da ba mu yi kaza ba. Ya Allah, a sauƙaƙa mana azaba ko da ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya ku ƴan aljanna, ku tsan mana ruwa ko abinci." A'a, wannan kafin a kulle su ne. Idan aka kulle su kuma ba a sake jin komai sai dai zafirun wa shahiq, ƙara kawai kuma da shaƙa. Su yi ƙara har maƙogoronsu ya shaƙe, to shine kawai za su rinka ta yi a cikin wutar jahannama har ila abadil abad, babu ranar ƙarshe. A sai kun ga ya kamata kowane ɗan adam ya yi hattara kada ya tarar da kansa a cikin wannan ɓangare na waɗanda za a kulle su a cikin wato narun hutsama. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, yaushe ne za a rufe karatu?
Na?
Yaushe ne za a rufe karatu?
To, ina ganin insha Allah gobe zuwa jibi dai za mu kai Suratul Nas, ko ba haka ba? Ito ina fatan insha Allah zuwa jibi dai za a rufe karatu insha Allah idan muka kai Suratul Nas. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.